Sojojin Nijar masu gadin boda tsakaninsu da ƙasashen da suke haɗe da ECOWAS sun isa bakin boda domin jiran ko ta kwana kawo hari da ECOWAS za su iya yi ba zata ko kuma wata ƙungiya ko France ya jawo sojojin Nijar sun isa a bakin bodoji da suke connecting ɗin ƙasar Nijar da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Sojojin Nijar suna ci gaba da garzayawa da kai rundunoni na sojoji bakin iyakokin bododi, musamman ƙasashen da suke goyon bayan ƙasar ECOWAS da hukumar ECOWAS, suna kai sojoji a bakin bodojin waɗannan ƙasashe. Daga cikin waɗannan ƙasashe akwai ƙasar Benin, wacce a makon da ya gabata ne ita hukumomin rundunonin sojojin Nijar suka yanke duka wata alaƙa ta soji tsakaninsu da ita ƙasar bayan sun bar an kawo makamai. So sojojin Nijar kuma sun fitar da sanarwa cewa duka wani abu da aje kadan da yake na ƙasar Faransa da ya kwashe kayan shi, bayan shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi U-turn a baya ya ce ba za su bar ƙasar ta Nijar ba. Yanzu kuma ya bayyana ma manema labarai cewa yana ganin cewa gaba ɗaya ƙasar Faransa za ta kwashe keje gadodinta daga ƙasar Nijar kuma za ta cire sojojinta daga ƙasar. A yayin da su sabuwar ƙungiya wacce ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka hada ta Alliance of Sahel State, haɗin kan ƙungiyar ƙasashen Sahara ta Afirka ta Yamma, sun fice daga hukumar ECOWAS suka buɗe wannan sabuwar ƙungiya. A yayin da shugaban ƙasar Mali Gota da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore suka yi alkawali cewa za su yi faɗa a tare su kare Nijar idan har wata ƙungiya ta yi ƙoƙarin ta shigo ta ƙwace mulki. Zarata sojoji zakoka na yaƙi wanda ba sa gujewa na ƙasar Nijar sun tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, za su tsaya su kahu kaf bakin boda domin cewa sun kare ƙasar ta Nijar daga hukumar ECOWAS. A yayin da suka tura Unit 3 da Unit 7 da Unit 9 a Najeriya boda, waɗanda ita Najeriya ta yi sharing boda da ƙasar Nijar a kusan yankuna jihohi guda 7 zuwa 8 na cikin Najeriya suna sharing boda da Nijar. So hukumar sojojin Nijar sun tura rundunonin sojoji a duka wata hanya da za ta iya hada tsakanin Najeriya da Nijar da kuma za ta iya hada tsakanin Benin da Nijar, bayan ita hukumar ta Nijar ta yi alkawali za ta kare ƙasar ta Burkina Faso da Mali. To yanzu idan ka duba wannan map din zai sa ka gane me ke faruwa a West Africa. Ita Burkina Faso da Mali suna sharing boda da Niger, ita ma Benin da Najeriya suna sharing boda da Niger. To yanzu Mali da Burkina Faso a ɓangaren arewa sun yi alkawali za su kare Niger, su kuma a ɓangaren nan ne kudu Benin da Najeriya su suke bayan ECOWAS. To za su iya tsammanin a kawo hari daga ƙasashen da suke goyon bayan ECOWAS a yanzu, bayan ita Algeria, wacce ita ce ƙasa ta ƙarshe a cikin Afirka daga arewa, ta yi alkawali ba za ta bar Faransa ta shigo cikin ƙasar ta Nijar ba ta kawo hari, kuma ta haramta ma Faransa sararin samaniyan ta kada jiragen yaƙi su biyo ta sararin samaniya ta su shiga cikin Nijar su kai hari. Dalilin da ya kawo cewa ita yanzu Nijar tana samun goyon baya ne daga ƙasashen da suke a cikin Afirka ta Yamma da Afirka ta Kudu da Afirka ta Tsakiya, bayan cewa kenan ita Nijar ta ce ta shirya domin duka wata ƙungiyar za ta iya zuwa domin karɓe mulki. Sojojin sama na ƙasar Algeria sun tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, ba za su bar ƙasar Faransa ba ta shigo cikin ƙasar tasu, jiragen ta su bi ta sararin samaniya Algeria su shiga cikin ƙasar ta Algeria su fita su faɗo cikin Nijar domin su kawo hari. To yanzu ita Nijar kenan tana da tsaro daga yamma gare ta, kuma tana da tsaro daga kudu da gare ta, tana da tsaro daga tsakiya daga gare ta. Yanzu abin da ya rage mata, za ta mai da hankali ne daga ƙasashen da suke goyon bayan ECOWAS kamar Benin da Najeriya, waɗanda shi ya jawo ita rundunar sojojin Nijar sun tura manyan-manyan rundunonin yaƙi na sojoji a bakin bodoji da suke gadin duka waɗannan ne wurare. A A yanzu dai shi shugaban ƙasa kuma jarumin shugaban soji na Burkina Faso, Ibrahim Traore, wanda shine zakara a taron da aka yi tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasashen Rasha, ya tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, za su kare Nijar. A yayin da shi ma shugaban ƙasar Mali, wato Assimi Goita, wanda shi ma jarumi ne wanda yake da hulɗa tsakanin shi da Rasha, kamar cewa idan yanzu ka taɓa Mali, kamar ka taɓa Rasha kenan. Ita Rasha ta yi alƙawalin ta taimakekeniya na sojoji na soja tsakaninta da ita da Mali da Rasha. To kuma gashi ita kuma yanzu Rasha ta yi alkawali za ta taimaka ma wa'annan ƙasashe. Sannan kuma gashi shi kuma Mali ta yi alkawali ta buɗe sabon ƙungiya da ita da Nijar. Kamar kenan yanzu in ka taɓa Nijar, cewa ita Rasha za ta iya taimaka ma Mali ta zo ta taimaki Nijar.